Sayyidina Abubakar baya da hadisai da dama. Saboda duk da cewa ya fi kowa lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbai, ba wanda ya kai shi lazimtar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga shi sai Umar. Tun farkon musulunci yana daga cikin wanda suka musulunta da farko farko, kuma ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a da'awarsa da dukiyarsa, har ta kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma nafa'ani malu ahad ma nafa'ani malu Abu Bakr, law kuntu muttakhidan ahadan khalilan lattakhadhtu Abu Bakr. Ba wani wanda dukiyarsa ta amfane ni kamar dukiyar Abubakar radiyallahu anhu. Ce da akwai wanda zan riƙe shi badaɗayi, to da Abubakar ne, sai dai badaɗayi na Allah ne. Takhadha Allahu Ibrahim khalila, yace Allah ya riƙe ni badaɗayi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗayi. Ce walakin ukhuwatul Islam, amma ƴan uwantaka ta musulunci ta haɗa. Sayyidina Abubakar lazimtar da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba dare ba rana, duk wasu abubuwa suka taso haka yake cika dare wani lokaci gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta shawarwari, suna ta tattaunawa akan abin da ya shafi al'ummar musulmi. Amma duk da haka hadisansa ba su da yawa, ba don komai ba saboda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsawon rai ba. Shekara 2 bayan wafatin Annabi shi ma ya wafati. Kuma a shekara 2 ɗin nan an ɗora masa nauyi na shugabancin al'umma. Saboda haka ba shi da wani lokaci da zai zauna ya tara mutane yana karantar da su. Ya bar wa sauran sahabbai abin da ya shafi sha'anin karantarwa. In wani abu ake so sai a je gurinsu, su suna da lokaci. Kuma bayan ɗan ƙanƙanin lokaci da ya zo ya yi bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya gamu da ƙalubale iri-iri daidai wannan lokacin. Ƙalubale na mutanen da suka yi ridda, na Larabawan da suka yi ridda, wasu suka yi tawaye suka ce ba su ba da zakka ba, wani suka fito suka ce su ma annabawa ne, sai dai a raba gari su ma a ba su kasansu. Sannan ga kuma Rumawa wanda daman can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla rundunar zuwa a yaƙe su saboda irin yadda suka yi niyyar aukawa musulmi. Saboda ya zo ya tunkari ƙalubale mai yawa a ciki da waje. Sannan ga rashin dogon lokaci da ya ɗauka, saboda bai samu zama ya yi ta fatawoyi ko wasu abubuwa irin wannan ba. To kuma abin da aka samu ai shi za a rawaito, ba ƙarya za a yi ba. Za a ta cewa Abubakar ya faɗa, ya faɗa, alhalin bai faɗa ba. To shi yasa hadisan suka zama kaɗan. A san maƙiya ba su riƙa cewa ai mutanen nan ba sa son na Fatima. Komai sai su ce an Abu Hurairah, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah, amma ba sa ce an Fatima saboda ba sa son su, ba sa son ahlul baiti, ba sa ruwaya daga Hassan da Husaini. Amma kuma Abu Huraira gashi nan kullum sai kaji an ce an Abi Huraira. To kaga wannan da yake akwai mugun nufi daman a cikin zuciya. Wanda yake kinka ko ruwa ka faɗa sai ce ka tada ƙura, ba ruwan shi da me ya kawo haka. Inda a ce ƙiyayya ce take sa a bar hadisin wani a ruwaici na wani, to da a gurin ba sai da Abubakar sai ya fi kowa yawan hadisai, saboda shi muke cewa shi ne mutum na farko bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shi ne mutum na farko a daraja. To da a ce abin son zuciya ne kawai dan kana son mutum kai ta kirkira abu kana cewa ya faɗa, to da sai hadisansa su fi na Abu Huraira. Ko akwai wanda ya taɓa cewa Abu Huraira shi ne mutum na farko? Babu shi. Aka faɗi Abubakar ba za a faɗi Abu Huraira ba, Umar za a faɗa. Aka faɗi Umar ba za a faɗi Abu Huraira ba, ake faɗa? Usman. Aka faɗi Usman wa ake faɗa? Aka faɗi Ali wa ake faɗa? Sauran al'asharin basharin bil janna. Sannan su waye su waye, a ce a faɗi ahli Badar, a faɗi ahli bai'atul ridwan. Ba a zo kan Abu Huraira ba ma haka za a ra'ayi shiru ma baka ji ma ina yake mishi ba ma a sa shi a layi. To amma tunda ya ruwaito ya za ka yi? Saboda haka abin ba wai son zuciya ba ne, dama ce shi ya samu wanda su ba samu ba. Sai da Abubakar ya rasu shekara ta 12 bayan hijira, 12 bayan hijira. Abu Huraira bai rasu ba sai shekara ta 58 bayan hijira.
Saboda ya samu lokaci da ya yi ta samun tabi'ai da suka yi ta zuwa suna neman ilimi, kuma yanzu yana da halka, yana da gurin zama ya ba da karatu. Waɗannan suna cikin sha'anin mulki, yau aka musu labarin can ya balle, can wanda ya ɗan tawaye ya taso, can kaza, a haɗa runduna a tura wannan, an tura runduna kuma ana jiran labarin mai ake ciki. A lokacin Sayyidina Abubakar aka yi yaƙin Yarmouk tsakaninsa da Rumawa, aka ci wasu garuruwa, haka Sayyidina Umar da ya zo. Saboda haka ba su da lokacin da za su zauna a tara musu ɗalibai su yi ta karatu ko a zo ana musu fatawa. Kuma ga sahabbai nan da yawa waɗanda za su ɗauke musu wannan nauyin, su nauyin al'umma shine a gabansu. Shahid, wannan yana ɗaya daga cikin hadisai kaɗan da aka samu na Sayyidina Abubakar. In ka je ka duba Musnad Imam Ahmad, zaka ga hadisan Abubakar nawa ne, kaga ba yawa. Amma hadisan Aisha fa yarsa, za gan shi da yawa. Ta lizimci Annabi sallallahu alaihi, ita ma kuma ta yi tsawon rai har zuwa shekara ta 57 da 8 ita ma ta rasu. Kusan ɗan lokaci kaɗan ne tsakaninta da Abu Huraira da rasuwarsu.